وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 20 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 6, shekara ta 2023. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, ingantattun hadisai kan falalar sabon Annabi. Yau za mu tashi falalar Fadl Abi Talhata, falalar Abu Talha. Malam ya ce falalar Abu Talha yau za mu tashi. Shine sunansa Zaidu bin Sahalin. Abu Talha alkunya ce, baban Dalhatu. Mai yawa yana da ɗan Dalhatu, mai yawa kuma ɗan ɗan uwansa ne, dan su suna yin haka, sai kai alkunya da ɗan ɗan uwanka, kamar inda ake cewa Ummu Haramin ɗin nan da Ummu Sulaimin. Ummu Sulaimin ai ba ɗanta ba ne, Sulaimin ba ɗanta ba ne, ɗan uwanta ne. An gane? Haramin ɗin nan ba ɗanta ba ne, ɗan uwanta ne. Suna yi Larabawa, an gane, yayi sai alkunya da ɗan ɗan uwansu. Mai yiwa haka ne, mai yiwa kuma ɗansa ɗin ne. Zaidu bin Sahalin sunansa na gaskiya kenan, bin al-Aswad bin Haramin, kaji ba, bin Amrin bin Zaidin Manata bin Amr bin Malikin bin Adi bin Amrin bin Malikin bin Najjar al-Ansari al-Khazraji. Kaga dan uwan Annabi ne, tunda shi ma kaji an ce an-Najjari ba, an-Najjar al-Khazraji. Abu Dalhata mashahurun bi kunyatihi, ya fi shura da kunyarsa, ba a san shi da Zaid bin Sahalin ba, an bi saninsa da Abu Talha. Dan ka ce kun dubu kana Zaid bin Sahalin, wani ba zai gane wa kake nufi ba. Saboda haka ya fi shura, an bi saninsa da Abu Talhata. An kiyaye da kyau ko? Na koma sama. Qala al-Imam al-Bukhari, malam Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah bin Yusuf at-Tinnisi kenan, akhbarana Malikun, dalibin Imam Malik ne. Wula ɗaya ce tsakanin Imam al-Bukhari fa da Imam Malik. Duk ɗaliban Imam al-Bukhari, an gane ko, akasarinsu ɗaliban malaman Imam Malik ne. Dan haka kaga shi ma Imam al-Bukhari ba Maliki ne, an gane, shi ne gangare Imam Maliki, tunda duk malamansa ɗaliban Imam Malik ne. A Madina, a Misir ya haɗu da wannan malamin. A nan Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi ake ce mar. Aka mutumin Tinnisa ne, a nan Misra take. Akhbarana Malikun an Ishaqa, shine Imamu Darul Hijra mai Malikiya kenan. An Ishaqa bin Abdullahi bin Abi Dalhata, daga jika ne. Ishaq aka ce ma dan Abdullahi dan Abi Talha, jikan Abi Talha ne kenan. An gane, Ishaqa dan Abdullahi, Abdullahi dan Abi Talha. Ana gane karatun da kyau? Annahu jikansa ne kenan. Sami'a Anas bin Malikin, yaji Anas dan Maliku ya kula yana cewa kana Abu Talhata, shi kuma da mun agolansa ne. An gane ko, shi ya auri babarsa, shi Abu Talha shi ya auri babar Anas dan Maliku. To ka kuwa zai san labarin Abu Talha. Ana gane karatun da kyau ko? Gashi yake ba mu labari, kana Abu Talha mijin babarsa ne, dan shi babansa Anas bin Malik, an gane ko, tun yana yaro ya rasu. Dan shi cewa tun da Annabi ya hijira ya zo Madina, ya ji musulunci ya fara yaɗuwa, sai ya ce ba zai karɓi musulunci ba, Allah bai kaddara masa ba. Saboda sai danna kawai ya tafi Sham. A Sham ya je ya faɗa ruwan teku ya mutu tun yana yaro. Yana ga sai da ya girma shekara wajen 10, sannan Abu Talha ya zo neman auren Ummu Sulaiman, an gane ko, sannan ta aure shi. Ta ce kana da me ya cancanta aure ka? Duk inda ya kamata ɗan namiji ya aura a aure shi ko ya cancanta, illa baka da quality da quantity da ya kamata a aure ka, dan baka da musulunci. Kaga duk abin da yake da shi, ta ce ka hada ya cancanta aure ka, amma baka da musulunci. Wanda ba musulmi ba ne, kaga ai duk wani quality da quantity babu. Ya je ya dawo, ta ƙara jaddada mar. Ya je ya dawo, ta ƙara jaddada mar, ya musulunta. Ta ce shikenan, ka je kawai ka ce Annabi ya aura ma aure na, musuluncin ka shine sadaki na. Yasa Annabi yana son ta sosai. An gane, ta ce musuluncin ka shine sadaki na, ɗana ya je ya aurar da kai. An gane, ɗanta Anas ya aurar da ita, shine waliyinta. Dama haka yake ga'ida. An gane, ga babanki da babanki da kowa in suna nan, ɗanki sai ki gabatar da shi, shine haƙu yanzu da ya aurar da ke. Ana ganewa, ana sahi daga cikin waliyai ɗa ba. Anas dan Maliku yana cewa kana Abu Dalhata, Abu Talha ya kasance a ƙasar al-Ansari bil Madinati malam min nakhlin. A Madina babu wanda ya fi Abu Talha, an gane, arzikin gona ta dabino, arziki na dabino. Su kuma a lokacin babban arziki ne, dan a lokacin masu in an ce amwalan ana nufin dabinai.
A zamanin Annabi ganin an cewa ne yana da kuɗi, ba kuɗi yake da shi raw cash ba, dabinai ne arzikin. An gane, a duk Madina ba wanda ya fi Abu Ɗalha arzikin gonar dabino, babu wanda ya fi shi mala. An gane? To ni ko na ga gonar dabino daga nan za ta yi cikin gari malam dan girma, saboda muna tafiya malam kana ganin ta har ka gaji da gani. Ka san ko suna da arzikin dabinai malam, har ka gaji da gani. Muna tafiya a hanyar Madina, ka ga gona ta fara, iya ganin ka kawai ana tafiya ana tafiya, ina za ta kare? Ya yi tafiya mai nisa kafin ka ƙarshen ta. To Abu Ɗalha yana daga cikin su kunaji. Wa kana ahabbu amwalihi, dukiyar da ya fi ƙauna, ilaihi zuwa gare shi, Bairuha'a, ko ka ce Bi'iruha'a, ka iya ainihin tasahilin wannan yaɗin. Alhamza ne asalinsa, bi'iru ne, wato rijiya kenan, ana ce mata Bi'iruha'a. Da sai aka rinka jin da nauyi, ko yanzu kai man abubuwa suna nauyi a bakinmu, ai sai mu sahale su ko sai mu ce alkaki ko ai alkaku ne ko alkubus, ai alhubuzu ne, mu rinka cewa alhubuzu, ai da nauyi ko. To irin su ma haka aka yi nan Bi'iru ha'a, sai a ce bairu, ka gani, bairu ha'a suna ita ce gonar da ya fi ƙauna. Gona ce a cikinta akwai rijiya. Wa kanat mustaqbilatal masjidi, tana fesa ɗin masallacin Annabi ne. Malam sai da ya gaya mana inda take. Ina da wani littafi sunansa Biyutu Sahaba Haula al-Masjidin Nabawi, yana da kyau, dan wani kato ne haka, a Madina na siyo shi. Wato gidajen sabon Annabi da suke daura da masallacin Annabi. Littafin zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Ka san tun da yanzu masallacin Annabi gaba ɗaya shine asalin Madina ta da, a zamanin Annabi asalin Madina, unguwannin ainihin sabon Annabi, gidajen sabon Annabi duk yanzu suna ainihin masallacin Annabi da aka rushe shi. An gane, da ciki da farfajiyar. To idan ka zo Babu Umar, Babu Umar a nan aka kwatanta mana, a nan daidai gonar take. Idan ka taho yanzu misali, in kana son ka je masallacin, ƙara kwatanta maka, ka nemi Babu Fat. Kamar yadda masallacin Allah yana da Babu Fat, masallacin Annabi ma akwai Babu Fat. Fat ne ita wannan ƙofar ta fi kowace girma, sun fi ji da ita, tana arewa. Ka nan ne arewa ko? Bayan masallacin Annabi yana kallon kudu ne, nan yake kallo. To ita ƙofar tana arewa, za a ga har wani ainihin wato wani gini an mata dogo, an gane, an sa wani agogo a can sama, wato ta nan shugabanni suke shiga akasari. Ita wannan ƙofar wato falalatta, an gane, kyarmata, idan ka shiga ta wannan ƙofar masallacin Annabi, hanya ce ɗoɗar za ka miƙe, za ta kai ka har asalin gidan Annabi, har asalin masallacin Annabi. Ina fata an gane, saboda ni na karaɗe masallacin Annabi gaba ɗayansa, saboda tarihin Masjidin Nabawi kuma da nake da shi. Wani littafi ne shi ma Madinan na siye shi, ana ce ma Tarihul Masjidin, duk mutum ɗaya ne yi su, da shi Biyutu Sahaba din can, da Tarihul Masjid, mutum ɗaya ne yi su. Wani profesa ne, wani dakta ne, a nan Madina yake koyarwa, ana ce ma Abdulganiyi Annabulusi, Abdulganiyi Annabulusi, an gane, malami ne a nan, ɗan Madinan ne, malami ne. Don haka shi ya biye karaɗe ya yi tarihin. An gane, ka karanta tarihin malam zai ƙara fayyace ma masallacin Annabi. Wannan ƙofa idan ka bi ta kana tafiya ɗoɗar ba kwana, za ta kai ka har falo wanda za a ga in aka buɗe shi babu rana, rana tana shigowa kai. To daga wannan falon za a ga garin masallacin Annabi na asala, inda aka rubuta Muhammadu, Abubakar, Umar, Usmanu, Saddiqu. An gane, wannan in ka shiga shine zai kai ka zuwa Raula, shine asalin masallacin Annabi, inda da ƙare-ƙaren da sai da na Umar yayi, an gane, sai da na Usman yayi, duk da shi zai ɗinke ka da shi. Dan Allah ana ganewa? To daga Babu Fahad ɗin, hannunka na dama ga Babu Umar nan. To wannan Babu Umar ɗin a nan aka kwatanta mana daidai ƙofar, a daidai ƙofar kana shiga a nan wannan rijiyar take, ana ce mata Biyar Ha'a. Wannan gonar a nan take wacce muke baka labarin nan. Ana gane karatun da kyau ko? Wa kana Rasulullahi yadkhulaha, Annabi tun daga gidansa yake zuwa wannan gonar, ba nisa sosai, zai da dan tafiya mai dan nisa, amma ba nisa, tun daga masallacinsa can da na gaya ma asali, ga gidansa ai ga masallacinsa. To daga nan yake tawowa har wannan gonar ya shige ta, wa ya sharabu min ma'in fiha tayyibin, ya sha ruwan ta yana da girli, saboda mafi yawan ruwan Madina ba da daɗi mala, yana da ɗan zirzi, ana gane, amma ita wannan ruwan yana da girdi, sai yasa sukan yi tafiya mai wahala kafin su je su samu rijiya mai gardi. To ita wannan rijiyar ruwanta yana da daɗi, Annabi sai ya baro gidansa ya zo nan dan ya sha wannan ruwan. To qala Anas, Anas ya ci gaba da ba mu labari, yace falamma unzilat hadhihi al-aya, lokacin da aka saukar da wannan aya gata, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. An gane, ba za ku sami yardar Allah ba. Ba ta zuwa da ma'ana har abada, tana zuwa da iya ma'anar ainihin dadewa haka. An gane ko? Jaddada karfafawa, korewa na jaddada karfafawa fiye da lam, amma ba ta zuwa da ma'anar har abada. Sai yasa in zaka koyi nahau, ka koyi shi a wajen malaman sunna, hatta nahau ma ina ba da an gane. Wani ɗalibi ne ya zo ya ce na san zai koyi nahau, ya ce bari zan haɗa ka da yadda zaka je ka koya. Dalili, an gane, in ka je ka koya wajen malaman bid'a ma ya sabatar da kai. Domin me? Zamakhshari me Kashaf, tafsirin Kashaf na Zamakhshari mugu ne. Mu ne muku bayani ne don ku gane ba mutazile ne, kuma malamin me, malamin balaga ne. An gane, malamin nahu ne, malamin lugha ne. Zaka ƙari da shi a lugha, amma kai taka zan kana karantawa, saboda sai ya so ko aqidarsa. Sai yasa su suka fara yin rubutu akan balaga, sai yasa balaga man za a karanta ta sun lalata ta. Ka je ka koyo balaga a wajen malaman sunna, yanzu ana tace ta. Asalin wanda suka yi rubutu akan balaga duk malaman ulama'ul mutakallimuna ne, ku kiyaye wannan. Sannan mu'tazilawa ne, wanda ka sun lalata harkar. Su suka zo da wani abu da ake ce man majazi da haƙiƙa. Da Allah ana gane a nan sai sun lalata ma. An gane da kyau ko? To dole sai ka buƙaci wani littafi za ka karanta bisa koyarwar Ahlus sunna, malaman sunna. Malam akwai wannan. To Zamakhshari da ya tashi fassara lan, sai ya ce tufidu demomiya ne. An gane ko? Wala abadiyya. An gane, saboda me? Saboda yana son ya cusa aqidarsa ta mutazilanci. Kamar menene? Kamar ainihin al'askari ne da ya littafin alfuruqul lugawiyya. Shi ma yana da kyau, zaka karu, amma ya kai taka tsantsan a cikinsa, dan shi ma ba mu'tazile ne. Dan Allah ana ganewa? Saboda haka in zaka koyi littafin lugha ma, sai na malaman sunna ake koyo. Saboda ya tashi sai ya ce lan tana ma da ma'ana har abada ne. Ka san dalilinsa? Saboda korewar ganin Allah da yake so ya yi, inda ba mutazile ne. Can da yake cewa lan tarani a Ƙur'ani ɗin nan, an gane? To wannan aƙidar su ba za ga Allah ba. Wanda ya ce ba za ga Allah ba zai ga Allah ba, dan wuta ne. To duk ba mutazile yana da aƙidar ba za ga Allah ba a lahira ba, ba duniya ba, a lahira ba za ga Allah ba. Me suke so su nuna? Babu Allah ne fa. Yana suka ce yana ko ina. Dalilin da sai ke yi kalmar yana ko ina babu shi. Kana ganewa? To sai ya zo a ma'anar lan, sai ya ce ai tufidul abadiyya wa dimumiyya. Saboda in sun tashi fassara ma sai su ce ba za a taɓa ganin Allah ba. A nan da ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba har abada, haka za su fassara ma. Ba haka ba ne, ba ta zuwa da wannan ma'anar, tana zuwa da ma'anar abu dai wanda yake ainihin wato korewa na jaddada karfafawa. Dan Allah ana garewa, amma ba korewa na har abada ba. To kaji dalilin da yasa ake ce ma kenan kar ka je ka ce za ka koyi luga ma a wajen su, saboda za su ƙoƙarin sun zo irin waɗannan abubuwan su rinka mummurguɗe masu. An gane, wanda a hakikar ma'anarsu ba haka yake a larabci ba, ba haka yake ba, amma saboda su cimma nasara dangane da buƙatar su, sai sa suka lalata balaga, suka shiga suka lalata ilimin balaga. Da wahala mutum ya karanta ilimin balaga a yanzu da ake karantawa ba ga ya bata ba a tafsirin Alqur'ani. Duk wannan tawile tawilen sa yayi, wallahi shine dalili. An gane? Kuma su waye gaggagaggan malaman da suka yi mata hidima? Sai Imamu Zamakhshari ne. An gane ko? Su Aljurjani ne, su Saksaki ne, iri irin su ne, duk mutazilawa ne. Dan Allah kuna ganewa? Ku rinka kiyayewa. Dan haka an zaka koya, ka je wajen malamin sunna. An yi littafi yanzu, al-madkhal ila al-balaga. An gane? Ala dhu'il kitabu was sunna. Irin wannan daban zaka rinka karantawa. An gane? Allah ya datar da mu. Lan tanalu birra, ba za ku samu biyayya ba, ba za ku samu kyautatawa ba daga wajen Ubangijinku kuma, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, kuma ya kun bayar da abin da kuke so. Kana son Allah ya kyautata ma? Eh, kai ma bayar da kyakkyawa, kyautata, sai Allah ya kyautata ma. Ba shine annabi ya ce inna ma yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama. Allah in baka da tausayi, to Allah ba zai tausaya ma ba. Kana buƙatar Allah ya tausaya ma, rinka jin tausayin al'umma. Allah yana tausayin me ma daga cikin bayinsa masu tausayi. Inna ma ce ta nuna haka, saboda cycle take nunawa. Inna ma yarhamullahu min ibadihi Al-ruhama'a, Allah yana tausayin masu tausayi ne a bayansa. Irin wannan ne, kana son Allah ya kyautata ma, kai ma rinka kyautatawa, rinka bayar da mai kyau. Kama Abu Talha, ana karanta, ana saukar da wannan aya, sai Abu Talha ya miƙe ila Rasulullah, ya je wajen Annabi, fa qala, ya ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, inna Allah Tabaraka wa ta'ala ya qulu, Allah mai girma da buwaya yana cewa, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. To na ji, to wa inna ahabba amwali ilai Bayruha, dukiyar da na fi ƙauna a duk dukiyata ba kamar gona ta ta Bayruha, ta fi kowace girma, ga dabinanta aka ce luka luka masu gardi da daɗi. Yanzu ta yi albarka, tana masallacin Annabi, sallah ake a cikinta yanzu. Ba na gaya ma ba, yanzu duk an baje su, duk gidajen da suke kusa da masallacin Annabi da gonakin da suke masallacin Annabi suna cikin masallacin Annabi yanzu. Sai yasa na kwatanta ma, an kana son ka ganta, kana shiga Babu Umar, masallacin Annabi, daidai kana shiga kar kai nisa, a daidai nan take. Na fata an gane. Yace to ita ce gonar da na fi ƙauna. To wa innaha sadaqatun lillahi, na bari ta sadaka dan Allah. Arju birraha wa zukhraha, ni ma ina ƙaunar, tunda Allah ya ce ka ba da abin da ka fi so, to ni ma na ba da abin da fi so. Ni ma ina son alherin Allah, ina son samu alherin Allah. An gane sababin na ba da abin da na fi so, ina son alherin ta a lahira, a ajiye min ladan ta a lahira. Malam, kaji bayan Allah na gari malam. Ana gane karatun da kyau. Fada'aha ya Rasulullah haisa araka Allah, ya annabin Allah, ka ba da ita inda ka ga dama, inda Allah ya nuna ma. Shi yanzu ba zai raba da ba. Haka shine ka'ida ma, dan kar ka je ka ba wanda ko ka bi ƙauna ko ka bi so ma, ba kuma wanda Allah ya so a bawa. Ya Rasulullahi, na ba da ita dan Allah, ka raba ta ga wanda ka ga dama, wanda Allah yake so a bawa a bashi, shi kenan ta fita daga huruminka. Kala ya ce, fa qala Rasulullah, sai Annabi ya ce, bahin zalika malun rabihun. Yana daga cikin ismul af'ali, ismul fi'ili, irin su bahin, irin su tuffin wa uffin. An gane, irin su tuffin wa uffin wa bahin da irin ma'anarsa ɗaya mala. Yana ke masa ainihin asma'ul af'ali. An gane, fi'ilai ne, sunaye ne, amma masu ma'anar aiki. Suna zuwa da ma'anar aiki ne, amma asalinsu sunaye ne. Tuffin suna ne, uffin suna ne. An gane, su haihata duk suna ne. An gane da kyau ko? Su wahan wahan duk sunaye ne, amma suna zuwa da ma'anar me? Ma'anar fi'ili. Madalla madalla shine bakhin bakhin, madalla madalla. Zalika malun rabi'un, wani ita ce dukiya mai riba. Dukiyar da aka bawa Allah ita ce mai riba, wata gabar ta kan na riba ci za ka yi ka sayar. Zalika malun rabihun, wannan dukiya ce mai riba, in ji Annabi. Wa qad sami'tu ma qulta, na ji abin da ka faɗa, ka ce ka ba da ita dan Allah ko? To wai ni ara an taj'alaha fil aqrabina, ina ganin ka ba ƴan uwanka na jini wanda suka fi kusa da kai. Duk alherin da zaka yi, ka fara bawa talakawan danginka, ya fi alheri. Haka Annabi ya nuna. Kina ga ka zama ino giginya kawai mala ne kai tarabu ba Allah, ba dan Allah ba ne wannan. Inda dan Allah ne, fil aqrabina, akwai kaninka uwa ɗaya uba ɗaya, akwai wanka uwa ɗaya uba ɗaya, akwai kanin babanka uwa ɗaya uba ɗaya, yar babanka, su ne al'akrabina, yakka uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya. An gane da kyau ko? Duk da aqrabina ne, rarraba musu dukiyar nan taka. Faƙala Abu Talha, Abu Talha ya ce, a fa'alu ya Rasulullah, zan yi. Faƙa sama ha Abu Talha, sai Abu Talha ya je ya raba ta fi a ƙaribihi, kaji ba, a danginsa na jini, wa bani ammihi, da ɗan amminsa Hassan bin Sabitin, ɗan amminsa ne, ɗan uwansa ne, yana daga cikin wanda aka yanka mar da Mu'awiya ya nemi ya sayan mar a wancan lokaci 100,000 ya saida ɓangarensa da aka bashi. Labarin yana nan cikin Buhari, Imam Bukhari ya kawo. Hassan bin Sabitin ɗan uwan Abu Talha ne, yana daga cikin wanda shi ma aka yanke wani abu aka bashi. An gane ko? Da ƙarshe duk sanda za a ƙara masallacin Annabi, ba kwacewa ake ba, sai an siya daga wajensu sai a ƙara haka akai. To na ji dai a ɗabuɗa a Ɗalhata, Muawiya ya taɓa siyan ɓangaren Hassanu 100,000 ya sayar ba a wannan lokacin, ɗan wajen da aka yanka man na gonar aka bashi. To Allah ya saka wa Fat, Allah ya ji kansa, domin duk shi ya sassai wannan guraren ya ƙara masallacin Annabi. In ka je za ka gani wajen shekara 20 nake ji ko 30 da suka gabata da yi wa masallacin Annabi ƙari da yi, yana cin akalla wajen mutum miliyan. Masallacin Annabi ƙarin da ya marmala har yanzu ba a ƙara shi ba, tun ƙarin da fa da ya yi har yanzu shi ne. An gane, harami ne ake ta ƙara shi.
Jama'a, ana gane karatun da kyau? Da Allah, wannan ba falala ba ce? A saukar da aya a take a nan ka zartar da umarni, kuma ka samu zuhurha. Dan yanzu wannan albarkacin gonar shi kenan ya samu aljanna ba. Dama kuma dan aljanna ne shi ma, ya samu aljanna malam. An gane, gashi har annabi ya ce zalika malun rabihun, zalika malun rabihun. Malam ya caba falala ce. Allah kai mana. Qala al-imam al-bukhari: حدثنا أبو معمر، حدثنا عبد الوارث، حدثنا عبد العزيز، عن أنس قال: لما كان يوم أحد. In ji Anas yake ba mu labari, na gama dan gidansa ne, a gidansa yake, dan da ya aure babarsa kuma ai shikenan yana gidan. Anas ya ce ranar yaƙin Uhudu, in hazaman nasu anin nabi, mutane sun barke, sun dare daga gaban annabi, saboda shaidan ne wata kururuwa, an gane, da kuma me, da sabawa umarnin Allah da aka yi da annabi. An romata ɗin da suke kan dutsen nan na jabalin Romata, ya ce kasa sauko, ko sun ga ana yaga yaga da sabbai, kasa sauko. Suka sauko da suka ga ana ɗibar ganima, sai suka zaci cewa to ai ba yana nufin ana ɗibar ganima ba. Suka sauko, shikenan kafirai suka dawo kuwa. To a nan fa an yi tafka, an karkashe malam sabai wajen 70 aka kashe, aka raunana mafi yawan su, ba wanda ba raunana ba, har sai na Rasulullahi din aka fasa mun goshi, aka zubar da haƙora, an gane ko, aka dakar aka fada, sai da ya wata 6 yana ciwon kafada. Yayi da zaka ji saboda wanda annabi ya ƙaho, haka ya ce annabi ya ƙaho a kafadin sa nan, saboda ƙaho yana zuke wannan mataccen jinin, sannan ya fara jin sa'ida, sai da aka sumar da annabi. Talhatu bin Ubaidillah ne ya kife shi. Barka da labarin wannan bawan Allah. To shi ne a lokacin sahabbai suka dare. Wa Abu Talha, Abu Talha a lokacin bayna yadayin nabi, yana gaban annabi, mujawwibun bihi alaihi bi hajafatin lahu, an gane, sai ya zo ya kare annabi da garkuwa. Shine mujawwibin, ya zo ya kare annabi, ya lulluɓe annabi da garkuwa. Haka shi bai gudu ba kenan, ba ya rikici wanda zai gudu. Wa kana Abu Talha, kaga Abu Talha rajulan ramiyan, mutum ne maharbi, ya iya harbi, shadidal qaddi, gashi dogo, ya kasir yawma idhin qausaini, a wannan ranar saboda ƙarfin da Allah ya bashi, an gane, kwari biyu sai da ya babballa su a wannan ranar, aw salasan uku ya da ya balla su, da in ya tabe jan da yake da ƙarfi ya ta karye, ya tabe ya jefi kafirai, an gane, duk harbin da ya sai ya dace. To ya burge annabi a wannan ranar. Wa kana ar-rajulu yamurru ma'ahu bi ja'batin min an-nabli fa yaqulu: unfurha li Abi Talha. A lokacin an dare, shedan yayi koromato, sabai ya sa musu firgice, wasu suna gudu, wanda yake gudu da bakasa da kuma gidan kwarin ja'aba, ja'abatin shine gidan kwari. Ya tawo gudu zai hige ta gaban annabi, ya rugo shi ya ce ba mu kwarin naka, ba mu ainihin kibban naka, kawai je ka. Ya karɓi kibban nasa sai ya zubewa wa Abu Talha, saboda kada kibbansa su kare. Kuma Abu Talha ya ɗauka ya dora, ya danna ta dora musu malam, yana kashe su. Fa sharafan nabiyu, sai annabi ya ringa leƙawa, yanzu ila alqaumi, ya ringa kallon mutanen wa aka harba, dan shi ma ya ji daɗi. Shi kuma yayi banga banga fa a gaban annabi, yana harbin shi kuma annabi ya dago kai haka. Ai ana ganewa ko? Fa yaqulu Abu Talha, sai Abu Talha ya ce: ya nabi Allah, ya annabin Allah, bi abi anta wa ummi, da gaske yake wallahi, na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka. La tushrik ya rasulullah, ka daina dagowa, ka daina dago kanka. Yusibuka sahmun, sai wani kifiya ta same ka, min sahamil qaumi, tunda su ma suna harbin, muna harbi suna yi. To yayin da annabi ya miƙo ɗin nan, shi kaga bai damu ba kenan ya harbar, yayi banga banga ya kare annabi. Malam, masu imani cikakke kenan. Mu da muke sarrafa mun yara, soyayya ta annabin yanzu yanzu nan dan taba annabi za a gudu, da harka ta annabi ta zo sai a nan za a gane duk munafukai ne mu. Tunda ka gane son raƙumin yara, raƙumin raƙumin zololo yana ihu ya biyo, amma yana zuwa ƙofar gidansa zai danna guje ya fada cikin gida, ba zai tsaya tattaba shi ba. Shine san raƙumin yara da kake ji. An gane, da an ce biyayya ga annabi yau, an gane, wani ɗabi'a, wani umarni na annabi ya taso a kamanta ya duk mu gudu mu kasa yi. Shine san raƙumin yara kenan muke mala, ba na gaskiya ba ne. In na gaskiya ne, ka tabbatar da irin wannan ƙaunar ta annabi, ka yi ta, kai ma ka mutu akan san annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kama ma matu, kamar yadda suka mutu sabon nan. Ya Rasulallahi, sai kibiya ta same ka, nahari duna naharika, kirjina na ba da shi kariya ga kirjinka. La ilaha illallah. Nahari duna naharika, na ba da kirjina kariya ga kirjinka. La ilaha illallah. Saboda nan zaka zaga tun za ta kwabar da imanin ka har abada. Malam, baka san ka ci danyen nama ba? Eh, kana ganin waɗannan ma bayan Allah cewa suke, in ka taɓa sufayen su ma yanzu ka lalace ko za ka taɓe. To sabon annabi za ka taɓa baka taɓe ba? Su ne waliyan Allah gangariya, wanda ake cewa naman su guba ne. Idan ka ci, wallahi ka taɓa sabon annabi muka wasa ba, Allah ya tankwabar da imanin ka har abada ba zai dawo mana shi ba. Wani ka tsari da zage-zage. To wanda ya zage sabon annabi, waye ba zai zaga ba? Ne mu kuma dan ka zage mu, daunoyin mu, malam, ka je ran Allah ya buji buji da kai, ka je da zanubin zagin sabbin annabi, balantana har da kafarta shi. Wannan mutumin da ya ce nahari duna naharika, ka taba shi Allah ya ƙyale ka? Wallahi baya yi. Wallahi ina baka labari, gangariyar mutum nagari a yanzu ma in ka tsitsi ne ma ka zagar, Allah ba zai ƙyale ka ba. Wallahi, wallahi ba zai ƙyale ka ba a yanzu, har yanzu da mutane nagari. Anas ya ci gaba da bamu labari, ya ce wala qad ra'aytu Aishata, naga sayyida Aisha binta Abi Bakarin, yar Abi Bakar, wa Umma Sulaimin, naga Ummu Sulaimin babarsa kenan, wa innahuma la mushammiratani ara khadama suqihima. Yace wallahi sun kwaye ƙaurinsu. Hajin da ake kwaye ƙauri ba ku ba, fajiran mata, ku ringa kwaye ƙaurinku, wai ƙauri na ba tabo. Haka suke kwaye ƙaurinsu. Wai ka san kima kwaye ƙaurin? Wai ka ƙaurinta sumuli sumuli, ka rudu, ka yaudaru, ka hallaka. Wai alfahari yake da ƙauri na ba tabo, zai sha wuta ne. Billahi allazi in baki wasa ba baki tubar wa Allah ba, zai sha wuta. Ita dalilin kwaye ƙaurinta ta ce wallahi, ya ce sai da na ga kwandagai, hadama kwandagai shine sarƙoƙi da suke sawa a ƙauri. Ai matan da zamanin annabi ko sabbai, an gane, Larabawa al'ada su ce su sa ainihin wato awarwaro na hannu da awarwaro na ƙafa. To sai da na rinka ganin awarwaro, wataƙila za ka fi ganewa, awarwaron ƙafa su sai da na gan shi. Ka san dalilin kwayewar? Tunqizani tunqizani liqiraba ala mutunihima, suna ɗaukar salaka tulu, salaka tulu suke ɗauka su ɗora akan kafaɗarsu, ala mutunihima, akan bayansu, akan kafaɗa, akan bayansu. Kaji mata na gari malam, suke ɗauka tufriganihi, su biyun nan sai su zo su kwarara shi fi afwahil qaumi, a bakin mutane wanda aka tattabka, wanda aka yi rauni, wanda suka faɗi, wani ya suma saboda dukansa da aka yi. An gane su kuma da mata kenan. An ce mayaƙi majiyi ƙarfi ya tafi yana ɗaukar ruwa, yana zuwa yana zuba majiyata. Mata shi sa ake tafiya da mata yaƙi. An gane hidimar da suke kenan, yin abinci da tarerayen marasa lafiya malam, an gane, da ba su ruwa, nas nas suke zama. Shine hikimar tafiya da su asibiti malam. Malam, yaƙi har yanzu za ta tafi da su, amma ba sa yaƙi. Amma wannan yaƙin lada ɗaya za ba ku. Ɗaya ba ruwa da su kwarara shi a bakin malam. An gane, bayan Allah majiyata wanda suka yi rauni su sha, su sha, shi sa sun matar ja'ani, sai su danna a guje su ƙara komawa, fatamli'ani ha, su ƙara ciko wannan tulunan, sun mataji'ani, su ƙara dawowa, fatuburi ganihi, su ƙara kwarara shi fi afwahil qaumi, a bakin mutanen nan. Kin ji da Allah abin da hidimar da wannan bayan Allah suka yi. Kaga kenan me kwaye kwarin ba su kwaye ba, ba za su iya ɗaukar ruwan nan ba. Ko yanzu in zani yayi maka yawa, ai dole ka tattare shi. Wa yake ta wani ƙaurin su? Sannan kuma duk iyayenmu ne, babu ka za ka tsaya kallon wani ƙaurinta. Yaƙi ake, dole ne su yi wannan saboda ɗaukar wannan ruwan za su fi jin daɗin ɗaukarsa. An gane, su zo su zuba bayan Allah, sai ya su ƙara komawa. Shine aikin matayen zamanin annabi a yaƙi. In wani an janye shi, su kai shi can tanti, an gane, a goge jini, a wanke shi, a kawo ruwa a bashi, a dafa abinci. Shine aikin mata duk sanda aka je yaƙi mana. Idan yaƙin kuma ya yaƙi, su ma su zara takobi, haka suke yi, kamar yadda Ummu Umara ta yi, kamar yadda ita kanta Ummu Sulaiman ta yi din a yaƙin Uhud. Ita ma ta zo da barandamin ta gaban annabi, barandami ta ga yaƙi yaƙi ana darewa, ta zo gaban annabi kawai da barandamin ta. Ya ce, Ummu Sulaiman, lafiya? Ta ce, kare kaza. Ce Allah ya miki albarka. Malam, gidan Ummu Sulaiman gaba ɗaya Allah ya mata albarka. Sai yasa fasikai da fajirai da kafirai suka tsana gidan.
Da kaji dai wancan fajirin inda ya rinka zaginta, ya rinka cin mutuncinta da ita da Anas din. Saboda me? Wai dan a taba annabi, wanda ya taba sai ya taba annabi. Taba annabi ake so a yi, sai a fara taba masoyansa. In kana bin diddigin tarihi, kana bin wannan, sai ka san annabi yana tsananin son su. Ummu Sulaiman yana yawan zuwa gidanta saboda ƙaunata da yake, 'yar uwarsa ce, ita ma ibnin Najjari ce, a hawaluhu ne, su ma suna yawan har kawai sai ta lafiya yan abu ne ta kawo annabi, ba soyayya ba ce? Da abin da aka dan samu malam da dan wani abu dan abinci, sai ta ɗauye shi a wani mayafi ta zuba ta nan da ta ce Anas kaiwa annabi, ba soyayya ba ce? Sai yasa aka diran mata saboda tana son annabi. Kake abinka har yanzu kana son annabi za a diran ma kai ma. Da Allah ana ganewa. Allah ka tsare mu, Allah ya kare mu. Yace wa laqad waqa sayfu min yadai Abi Dalhata imma marrataini wa imma thalatha. Yace takobin Dalha, an gane ko? Yace so biyu tana faɗuwa, ta faɗi ya ɗauka. Yace so ɗaya, so biyu ko so uku takobinsa tana faɗuwa ya ɗauka, an gane, ta ƙara faɗuwa ya ɗauka. Akwai ta ƙarshe ɓallewa ta yi, annabi ne ya ɗauko katako ya bashi, ta zama me? Ta zama takobi. Karanta yaƙin, yana jijjiga ta yi ta zama takobi, da ita ya rinka yaƙi. Kaji mu'jiza ko da karama. Yana miƙa mara ya jijjiga ta ta zama takobi saboda kare annabi. Kai malam, ka tsaya ga Allah, ka tsaya ga annabi, soyayya annabi gangariya, wallahi Allah zai soka. Babu abin da Allah ba zai ma ba kuma. Allah babu abin da Allah ba zai lamunce ma ba, saboda kana son sa, kana son annabin sa. Malam, an gani ya ba ya riga ga ɗaya daga ciki. Malam, wannan ba falala bace? Ga falalar Sayyida Aisha ma, ga falalar Ummu Sulaiman ma, malam, duk mun gani malam. An gane, Allah ya ƙara musu daraja da ɗaukaka. Qala al-imam at-Tirmidhi: حدثنا عبد بن حميد أخبرنا روح بن عبادة عن حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس عن أبي طلحة daga Abi Talha قال ya ce رفعت رأسي يوم أحد, na daga kaina ranar Uhudu. Faj'altu, saboda tashin hankali sai na zama anzuru, na daga kaina ina kallon kowa haka. Wa ma minhum yawma idhin, babu wani mutum daga cikin sahabbai a wannan rana illa yamidu, sai na ga yana haka zai faɗi, shine yana ringe shi kenan ko yana tangadi na me? Na bacci. Tahta hajafatihi, ƙarƙashin me? Ƙarƙashin garkuwarsa, minan nu'asi, saboda gengedi. La ilaha illallah. Ka ji wata karama, ka waje ta ɗaukaka, wai da bala'i ya bala'i, ka gane, don su samu nutsuwa da kwanciyar hankali, sai Allah ya sa musu gengedi. Kaga yanzu in bala'i ya bala'i ka kasa bacci, ko ƙwaya ake baka, ko su zazzabga ma allurai don kai bacci, ko ba ka ba ne? In ba ka ba jininka sai hau, ko ba ka ba ne ko? To ni'ima ce ta Ubangiji subhanahu wataala, idan damuwa ta dame ka ya sa ma bacci. Idan kai bacci nan nauya kana tayi, sai ka ji duk firgicin ya tafi, sai ka ji duk razanin ya tafi, sai ka ji ka dawo lafiya sumul kalau. Da Allah ba haka ba ne? Eh, to su ma wannan wai ni'ima ce ta Allah, da firgici ya firgici, razani ya razani, sai ka samu su yangadi, suna barka ya suka samu nutsuwa. Shine me fazalika qauluhu, shine faɗin Allah da ya ce summa anzala alaikum min ba'dil gammi amanatan, sai Allah ya sa muku nutsuwa bayan damuwa da bakin ciki. Wanne ne amanatan din? Nu'asa, badali ne malam. An gane, bacci daɗi malam, bacci nutsuwa ne. Allah ka sa mana shi, Allah ka mana arzikin bacci lafiyayye. An gane, wanda duk baya bacci ba shi da lafiya. Wani ya zo ya ce ya Rasulullahi, bacci ya damun, ya ce ta ka tafi, Allah ya baka lafiya. Wani ya zo ya ce ya Rasulullahi, bana bacci, ya ce a je ka, Allahumma rabbas samawati sab'i laqad tamar wama adallat wa rabbal ardina wama aqallat wa rabbash shayatin wama adallat kulli jarran min sharri khalqika kullihim jami'an an yafarta alayya ahadun minhum aw an yatagha azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha ghayruka. Je ka rinka yi, zaka yi bacci. Cuta ne, ka gani yasa ne ma na haddace dan rinka bacci. Allah ana gane karatun da kyau. Ina ganin dan karasa wannan hadisin sai mu tsaya nan. حدثنا قال الإمام أحمد حدثنا يزيد بن هارون حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس قال قال رسول الله النبي ya ce duk falalar fasadi ake dalhatu ba ake gaya mana, la sautu Abi Talha, sautin Abi Talha, burarinsa, sautinsa, ashaddu alal mushrikina, ya fi tsanani ga mushrikai, min fi'atin, fiye da jama'a 1000. Fi'atin jama'a 1000 ake nufi, jama'a 1000 ta kafirai. Idan yayi sauti, ka gane, sautinsa ɗaya gigitan sai yake, ya fi kafirai 1000 shi kadai.
Daidai yake da kafirai 1000 matsorata malam. An gane, ana son nuna masu sauƙi ne. Idan ya birari ya ihu, kafirai 1000 gigita suke su tarwatse. Shi gane ya tarwatsa kafirai 1000. Wannan ba falala ba ce? Allah ya ƙara maɗaukaka da daraja. Ina ganin me ya tsaya a nan. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya datar da mu. Allah muna roƙonka dan falalaka, dan rahamaka, dan jinƙanka. Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka biya mana buƙatunmu. Anta qaribun mujibun sami'ud du'a. اللهم أنت قريب مجيب سميع الدعاء. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن وأنت بكل شيء عليم. Allah ka cika mana burinmu. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.